Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يولون من نسائهم تربصن أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
ولهن مثل الذي عليهن.
ولهن مثل الذي عليهن ولهن مثل عليهن
ولهن مثل الذي عليهن.
ولهن مثل الذي عليهن
بالمعروف.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وزليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله من gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara mana muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka. A yau muna 16 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salamu 2026. Jiya karatunmu mun tsaya a aya na 223 kenan, duk da yau aran ma ya mana tsallaken aya ɗaya. Wala taj'alullaha urdatan li'aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nasi wallahu sami'un alim. Wannan shine ayan da damu tashi a kansa. A karatunmu na jiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani game da hukunce-hukunce daban-daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani akan hukuncin ahkamu damul haidi, hukunce-hukuncen jinin haida, da kuma wato yanda mata suke mu'amalantan shi wannan jinin haida din, da kuma wato yanda tsarki yake kasance musu, da kuma yaya mazajen su da su mu'amalance su a yayin da suke cikin wannan hali wato na damul haidati. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana wala taj'alullaha urdatan li'aymanikum, kadda ku riƙe Allah ku sanya shi wani urda, ma'ana kamar wani raga ne li'aymanikum na rantsarantsan ku, ya zama wato ya zamana kuna yawan jefa rantsuwa. An tabarru, ku yi nagarta, wa tattaku, sa'annan ku ji tsoron Allah, wa tuslihu bainan nasi, sa'annan kuke kawo gyara, kuke kawo sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala wato mai ji ne, kuma sa'annan shi Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne. To wannan aya tana mana magana akan wato al-yamin ko kuma al-halaf, tana mana magana akan rantsuwa da al-yamin al-mu'akkad da kuma al-lagaw, da rantsuwa wanda mutum ya rantse har zuciyansa, da kuma me ake nufi da lagaw. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya son rantsuwa. Daman Allah ya faɗa baya son bawa mai yawan rantsarantse.
To shine Allah ke faɗa mana, wala taj'alullaha, kar ku sanya Allah urdatan, misali kaman wani raga ne, li aymanikum, na rantsarantsanku. Daga mutum ya kama magana kawai ya kama wallahi kaza, billahi tallahi, ya tarantsuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala bai san haka. Shi yasa akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yawan rantsuwa ma a cikin kasuwanci yana lalata albarka da riban wannan kasuwancin. To an tabarru, ku yi nagarta, ku nagartar, wa tattaku, sa'annan ku ji tsoron Allah, wa tuslihu bainan nasi, sa'annan ku sasanta tsakanin mutane game da abin da ke faruwa tsakaninsu, min kusumatin wa tashajurin wa iftirakin. Wallahu sami'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala wato shi mai ji ne kuma shi masani ne. To anan wannan aya, ai la taj'alul halafa billahi sababan mani'an an fi'lil khair. Kar ku sanya rantsuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamana wani sanadi ne na rashin aikata wani aikin alkhairi. Fata'allalu bil yamini bi an yaqula ahadukum qad halaftu billahi alla af'alahu wa uridu an aburra bi yamini. Mutum ya ce ai daman na rantse da Allah ba dan aikata kaza ba, saboda haka tunda na riga da na rantse wannan abin ba zan aikata shi ba. Allah ya ce kar ku ɗauki rantsuwa ku mai da shi wani abu ne wanda zai ke hana ku aikata alkhairi. La yu'akidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halimun. Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama ku wato bil lagwi game da yashashshiyar rantsuwa fi aymanikum, cikin rantsarantsanku. In an ce allagu, ita ce yashashshiyar rantsuwa. Misali rantsuwan da mutum zai rantse amma wannan rantsuwan ba wai har cikin zuciyarsa bane. Misali wani ya zo tambaye ka, wane ina wane yake, ka ce wallahi yana guri kaza. To wannan ba za a kira ta da al-yamin, wato rantsuwa wanda ka yi niyya a cikin zuciyanka ka rantse ba. Wato wani ɗabi'a ne wanda wato Hausawa sun saba faɗansa cikin magana. To shi irin wannan rantsuwan idan mutum ya yi, to babu kafara a kansa, babu irin kafara na rantsuwa wanda addinin musulunci ya tsara. Saboda ita wannan rantsuwan sunan lahu, shine la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama ku saboda irin wannan yashashiyar rantsuwa din, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala yana kama ku ne game da abin da zuciyanku ta kudurta shi. Bima kasabat qulubukum, abin da zuciyanku ya kudurta lokacin rantsuwan nan, to da shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama mutum. Cinta akwai wani ladifa kyautata niyya. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Wato aika ya ta'allaka ne da niyyan dan adam. Niyya shi yake kawo aiki baki ɗaya. Shi yasa ake so a fara gyara niyya a cikin aiki baki ɗaya, saboda niyya shine matakin farko. Idan iza sahhatin niyyatu sahha al-amal, in niyya ta yi kyau ta gyaru, to aiki ya ɓaci. To shine walakin yuwakidukum bima kasabat qulubukum. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kama ku ne da laifin abin da zuciyanku ta kulla. Sa'annan wallahu gafurun halimun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne, kuma sa'annan halimun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai jin kan bayi ne. Sa'annan idan sun yi laifi, Allah Tabaraka wa ta'ala mai kau da laifi ne game da laifinsu. Na'am, lilladina yuluna.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Wa in azamu talaka.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Na'am. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a waɗannan ayoyi. Bayan ayoyin da suka gabata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani game da haida, sa'annan ya mana bayani game da abin da ya shafi rantsuwa. To a waɗannan aya Allah dai mana bayani akan ila'i. Waɗannan duk al'ahkam ne, wato hukunce-hukunce ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shar'anta su bayan dawon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garin Madina. Lilladhina yuluna min nisa'ihim, wanda suke yin ila'i tattare da matansu. In an ce al'ila a yaren Larabci, ila'i ma'ana alhalfu, rantsuwa, shine ma'anan ila'i. Misali, fa'alaitu la anfakku akhduma dinahu walau wajahuni bil adha wal ma'ariki, ko fa'alaitu.
Alaitun nan ala ma'ana halafa, ya rantse. In an ce ila'i shine alhalfu, ma'anar rantsuwa. Ila'i kuma a gurin malaman shari'a shine al-yaminu ala tarki wat'i zauja, shine miji ya zo ya rantse ya ce ba zai sake kusantan iyalinsa ba saboda wato ta masa wani laifi ko wani abu makamancin haka. To shine a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala dai mana bayani game da hukuncin ila'i. Shin idan mutum yayi ila'i tattare da iyalinsa, menene hukuncin wannan ila'i din? Shine lilladhina yuluna min nisa'ihim, wanda suka yi ila'i tattare da matansu, suka rantse cewa ba za su kusance su ba, to tarabbusu arba'ati ashhurin, da a samu dako na tsawon wata guda 4. Ita wannan matan za ta jira tana dako. Fa in fa'u, in kuma ya dawo kafin wata hudun ya janye wannan rantsuwan nan nasa da yayi, to shikenan nan kuma zai zo yayi kafara ne, sai su ci gaba da mu'amala na aure. To fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa, zai yi masa rahama game da wato abin da ya uce din kenan na abin da ya aikata na wannan ila'i din bayan yayi kafara na rantsuwan da yayi. Shine lillazina yahlifuna alla yujami'u nisa'ahum lil idrari bihinna intizaru arba'ati ashhurin. Mazajen da suka rantse cewa ba za su kusanci iyalansu ba saboda sun musu wani laifi, to za a saurara har tsawon wata 4 tukunna, auren yana nan, ba za a raba ba. Fa in fa'u, in mazajen sun dawo, ai in raja'u ila ishrati azwajihinna bil ma'ruf, in sun dawo sun ci gaba da mu'amala da matansu, sun ci gaba da mu'amala irin na auratayya, to shikenan fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta, ya yi rahama akan abin da ya wuce. Amma wa in azamu talaqa, in kuma sun yi azama akan cewa wannan abin da ya kawo har zuwa ga shika ne, to fa inna Allaha sami'un alim, Allah Tabaraka wa ta'ala lallai yana ji, sa'annan kuma shi masani ne. Ai wa in sammamu ala adami al-mu'asharati wal imtina'i 'an al-wata'i, in suka dage akan cewa ba da a dawo a ci gaba da mu'amala irin na aure ba har abin ya kai zuwa ga shika, to Allah Tabaraka wa ta'ala lallai yana ji, kuma lallai Allah Tabaraka wa ta'ala shi masani ne. To wal muradu min al-ayati أن الزوج إذا حلف أن لا يقرب زوجته تنتظره الزوجة مدة 4 أشهر. Malaman shari'a suka ce idan miji ya rantse cewa ba zai kusanci matansa ba saboda ta masa wani laifi, to hukuncin shine tantadiru zawjatu muddatu arba'atu ashhurin, ita matan da ta tajiran wannan mutum, wato wannan mijin nata, tsawon wata 4. Fa in asharaha fil muddati, in a cikin wannan wata hudun nan kafin a gama ya dawo, to shikenan wa ni'ima, wa yakunu qad hanusa fi yaminihi wa alaihi al-kaffara, rantsuwan da yayi dai kasance ya zo yayi kaffara ne kuma ya tuba wa Allah game da rantsuwan da yayi, da dawo a ci gaba da mu'amala kenan. Wa in lam yu'ashirha waqa'atul furqatu, in kuma bai dawo ya ci gaba da mu'amala da wannan matan ba, to za a kawo rabuwa wa dalaqu da shika bi madiyyi tilkal muddati inda Abi Hanifa. Wannan a gurin Abu Hanifa, in dai wannan wata hudun nan daidai ya cika, a raba wannan auren ne a mazhaban Abu Hanifa radiyallahu ta'ala an. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i shi kuma ya ce a'a, mata ila'i, to ita da ta ɗauki ƙaran ta kai gurin alƙali, ta ce ga abin da ake ciki nan, mijina ya ƙaurace mini, baya kusanta na na tsawon wata 4. Fa ya'muruhu imma bil fai'ati aw at-talaq. Imam Shafi'i ya ce shi mijin alƙali zai masa umarni, imma bil fai'ati, ko ya dawo ya ci gaba da mu'amala da matansa, imma bil talaqi, ko kuma ya saki matansa a wannan lokaci. To akwai bambancin fahimta na malaman mazahib akan wannan mas'ala din. Wasu suka ce idan ta kai wata hudun nan bai dawo da ita ba, to daga wannan lokacin auren da kansa ya warware, ko bai buɗu baki ya ce ya sake ta ba, za ta kama hanya ta tafi abinta. Wasu suka ce a'a, ba da ta tafi da kanta ba har sai an samu waliyanta da waliyansa sun zauna an tattauna tukunna, sai a samu matsaya, sai a je gurin alƙali. Alƙali shi yake da haƙƙin raba wannan aure ɗin tukunna. Kuma shi ma alƙalin ba zai raba auren ne kai tsaye ba, zai ba da dama wa miji ɗin, shin kana so ka maida matanka ko kuma shine kana so a rabu? Shine fa ya'muruhu imma bil fai'ati aw at talaq. Alƙali zai umarci mijin, shin da ta dawo ne ku ci gaba da zaman aure ko kuma at-talaqu, shika ne? To fa in imtana an kuma tallaka alaihi alhakim, idan shi miji ya ce ba zai dawo ba, sa'annan kuma ba zai sake ta ba, to kaga nan gurin yana so ya cutar da ita kenan.
Shi ya sake ta, misali kamar abin da ake cewa ka sake dabba, yana ganin kaman wato ka sake shi, amma akwai wani igiya ka kulle shi da wannan igiya din. Shine waɗansu abin da al'adan mazajen Larabawa suke yi, sai su bar matansu ba sa mu'asharanta da irin zamantakewa na aure, sa'annan kuma ba su ce sun sake ta ba. To sai ya zama ta shiga cikin halin cutuwa. To a lokacin idan alƙali aka zo aka zauna, alƙali ya ce da aka dawo ne? A'a, ba zan dawo ba. Da aka sake ta? A'a, ba zan sake ta ba. To a lokacin addinin musulunci ta halatta wa wannan alƙalin, ta bashi wuƙa da nama ya raba wannan aure din. Shine fa inin tana anhuma, in shi mijin ya ƙi ya dawo kuma ya ƙi ya sake ta, to wato tallaqaha ko kuma tallaka alaihi alhakimu, wato imamul Hakim, wato shi hakimi alƙali shi dai sake wannan matan nasa. Hadha huwa kulasatu hukmul ila'i. Wannan shine wato kulasa, ma'ana summary baki ɗaya na hukuncin ila'i a cikin addinin musulunci, al'ila kenan. To shine Allah ya faɗa mana: lilladhina yuluna min nisa'ihim tarabbus arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. In kuma sun ce za su yi shika, to Allah Tabaraka wa ta'ala wato shi ɗin nan wato mai ji ne kuma shi masani ne. Summa qala ta'ala mubayyinan ahkam al-iddati wat talaq ash-shar'i. A wannan aya kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana hukunce-hukunce na idda da kuma at-talaqu shar'i, shika irin na shari'a. To dukkanin wannan al-ahkam ɗin nan da mu ga cewa sun sauka ne bayan lokacin da manzon Allah ya koma garin Madina. Ma'ana lokacin da musulunci ya samu al-istiqrar, musulunci ya tabbata, aka samu al-musahara, aka samu surkwantaka, aka yi aure tsakanin almuhajirin da al'ansar, aka samu alhayat al'ijtima'iyya, ma'ana rayuwa irin na society. To saboda haka lokacin sai ya zama na ayoyin da suke zuwa gurin manzon Allah, yara masu surutun nan a dakatar mana da su. Ayoyin da ake saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan lokacin, to suna bayani ne game da zamantakewar rayuwa, magana ne akan aure, magana akan idda, magana akan shika, magana akan bashi, magana akan rance ko jingina. Wato duk kaga wannan sun ta'allaka da alhayatul ijtima'iyya, ma'ana rayuwa irin na dan adam a society sa. To su ne waɗannan ayoyin suke ta mana magana. Wannan ta mana magana akan ila'i, shi wannan ila'in nan mun ji hukunce hukuncensa, sannan sai Allah kai tsaye sai ya tafi da mu mubayyinan ahkamal iddati wat talaq ash-shar'i, yana bayyana mana hukunce hukunce na idda, tsarki, ta sake haida, ta sake tsarki, ta sake haida, ta sake tsarki so uku. To shine ma'anan alaman ta gama idda, ta yi abin da ake ce masa istibra'i, to a lokacin tana da daman ta sake yin wani aure. Shine wal mulaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, wanda aka wato sake su suna da daman su je su yi tarabbusi, ma'ana su dakata kafin su yi wani sabon aure, sai sun jira su yi waɗannan jini din sau uku. Ai alwajib alal mutallaqati alhara'ir, wajibi akan matan da aka sake su wanda ƴaƴaye ne ba ku yangi ba. Sa'annan almadkhulu bihinna, wanda waɗannan matan an shiga an yi kwanciya irin na aure da su. An yantazirna muddata salasata atharin ala qawli Shafi'i. Aka ce a zancen Imamu Shafi'i shine sai sun jira sun yi tsarki har sau uku, shine ma'anan salasata qur'in din, ma'ana su yi haida su yi tsarki sau uku. Wa Malik, da Imamu Shafi'i da Imamu Malik, wannan shine fahimtar su tattar da wannan aya. Aw salatu hiyadin ala qawli Abi Hanifa. Shi kuma Abu Hanifa ya ce a'a, in sun yi haida so uku, ko da ba akwai kwatankwacin waɗannan watanni ukun ba, ko da haidan da je ya dawo so uku a wata guda ne, in dai har ta yi haida so uku ta yi tsarki, to shine ma'anar salasata qur'in din, za ta yi aurenta. To wannan shine fahimtan Abu Hanifata da kuma Ahmad ibn Hanbal, wanda su ne ulama'u madahib al-arba'a, wanda ala mazhabi Ahlus sunnati wal jama'a, su ne malaman mazhabobin nan guda huɗu akan manhajin Ahlus sunnati wal jama'a. Mazhabu Imam daril hijra Imam Malikin, mazhabu Abu Hanifa, mazhabu Shafi'i, sai kuma mazhab Ahmad ibn Hanbal. Sune Malikiya, su ne Hanafiya, su ne Hanabila, su ne suwane Shafi'iyya, Malikiya, Hanabila, ko sai Hanifiya. Wannan su ne almazahibul arba'a wanda suke tafiya akan manhajin Ahlus sunna, wanda dukkanin al-ahkamu shari'iyya, hukunce-hukuncen shari'ar musulunci, ana komawa ne zuwa ga makarantar waɗannan malaman, a gurinsu ake bincikowa.
Misali, ayan Alƙur'ani da ta yi magana akan wani hukunci na shari'a, to wannan ayan Alƙur'anin nan ana komawa ne a ji waɗannan malaman me suka faɗa. Sa'an nan abin da suka faɗa ya yi muɗabaka da zancen manzon Allah, to sai a ɗauki zancen su in ya yi muɗabaka da zancen manzon Allah. Kuma kowanne a cikin wannan ulama mazahibul arba'a ɗin nan da ka samu akwai hadisin annabi da yayi i'timadi akai wanda da shi ya dogara. Shi yasa annabi ya ce saɓani tsakanin al'umma, wato saɓani tsakanin al'umma ta rahama ce. Da ka samu a wannan mazhaba din, jagoran mazhaban akwai abin da ya fahimta, kuma akwai hadisin annabi da ya dogara da shi. Da ka samu shi ma jagoran wannan mazhaban akwai abin da ya fahimta, kuma shi ma akwai hadisin manzon Allah wanda ya dogara da shi. To saboda haka ana naƙalto hukunce-hukunce ne daga gurin waɗannan malaman, wato ulama mazahibul arba'a ɗin nan. Sa'annan akwai abin da ke ce masa masadirut tashri'. Wannan masadirut tashri'in nan arba'a guda huɗu ne. Al-masdaru tashri' al-awwal al-Qur'anul Karim. Masdarin shari'a na farko shine Al-Qur'ani. Ma'ana duk wani hukuncin da ake nema to ana fara komawa ne zuwa ga Al-Qur'ani. Al-masdaru tashri'i sani as-sunnati an-nabawiyyah ash-sharifati al-mutahhara. Masdarin shari'a na biyu ana komawa ne zuwa ga zantuttukan manzon Allah. Saboda zantuttukan manzon Allah su suke fassara maka Alqur'ani kai tsaye. To kaga yana nuna maka a nan cewa musulunci ba za ta yi ba idan babu maganganun manzon Allah a cikin musulunci. Saboda ita karan kanta shari'ar musuluncin ta dogara ne akan wasu sources guda huɗu. Alqur'ani shine almasdarul awwal. Alhadis ko kuma as-sunna shine almasdarus sani. Ma'ana in an koma Alqur'ani an ciro hukunci. In ba a samo ba a zo hadisin manzon Allah. Idan an rasa a koma ijma'i. In an ce ijma'i shine abin da malamai suka taru suka yi ijtima'i a kansa. Wannan shi ma masdari ne, almasdaru salis min almasadir tashri'iyya. Masdari na huɗu shine alqiyas. Shi wannan qiyasin nan malaman usulul fiqh suka ce shine in wata hadisa ta faru ba a fahimci hukuncinta a cikin Alqur'ani ba, saboda hankali ya gagara idraki, ba wai dan babu ba, duk ma farratna fil kitabi min shay'in, Qur'ani tibyanan likulli shay'in ne, to sai a duba ayi kiyasi. Misali, ba yanzu ana shan kurkura ba? Ai ba wata aya da tace kar a sha kurkura, ba kuma wani hadisin da ya ce kar a sha kurkura. To amma in muka ɗauke shi muka ɗaura shi a mizani, sai mun ga idan ɗan adam ya sha kurkura, shan kurkura me take sa wa ɗan adam? Sai mu ce maye. To sai mu ce, to sai mu koma hadisin manzon Allah, kullu muskirun khamrun wa kullu muskirun haramun. To kaga wannan shine kiyasi, ka ɗauko wani abu wanda babu ayan da yayi magana kai tsaye a kansa, sai ka duba wani abu wanda yake da katankwacin kama da wannan abu. In an sha me yake sawa? Maye yake sawa. In an sha giya me yake sawa? Maye yake shawa. In an sha wani abu almukhaddarat me yake sawa? Maye. To saboda haka kullu muskirun, duk wani abu mai sa maye haramun ne. To saboda haka duk wani nau'in wannan abin shi ma zama haramun. To wannan shine kiyasi a gurin malaman shari'a. To wannan masadiril arba'a ɗin nan a cikin su ake ɗauko hukunce hukunce. Sa'annan su wannan malaman su kuma aikin su wato istinbadi. In an ce istinbadi shine wani malami wato wanda zai zama mujtahidi. In an ce mujtahidi shine wanda ya san Alqur'ani, ya san kuma maqasidu shari'a, manufofin shari'ar musulunci, zai ɗauki ayan Alqur'ani yayi dogon nazari akan ta, ya cire hukuncin da Allah yake nufi da bayi akai. Wannan shine ake ce masa istinbadi, wanda mataki ne na ijtihadi, wanda ba al'umman da Allah ba su wannan wato matakin sai al'umman manzon Allah. Allah ya ba mu wannan dama, ma'ana hatta cikin shari'an da ya saukar mana, Allah ya ba da dama wa masana su wasa kwakwalwansu, su duba su ga abin da suka fahimta kuma a yi addini da wannan abin da suka fahimta ɗin. Alƙur'ani ya ba da daman wannan, musulunci ya ba da daman wannan. To musulunci ya ba da daman wani ya zauna a yi tunani a yi addini da maganarsa, to kuma ina ga maganar manzon Allah, wanda hatta Alƙur'anin wanda shine ainihin almasdar al-awwal ɗin shi ya taho maka da shi. To saboda haka idan al'umma annabi suka yi ijtima'i akan wani abu, to daman ya ce al'umma na ba ta taɓa taruwa, la tajtami'u ummati ala dalali, ba yanda za a yi a ce al'umma na ta taru baki ɗaya tana kabbata, in ji manzon Allah. Shi yasa duk yanda al'umma na suka taru, to a gurin da jama'a suke, to a nan gaskiya yake. Ba a so wato mutum ya zama ashazi mai warewa, yanayin gefe. To wannan su ne masadirut tashri.
Wanda malamai suke istinbadi ta cikin su na ahkam. Shi yasa da ka ji ayan Alqur'ani guda ɗaya, amma sai ka ji malamai sun kawo fahimta nasu daban-daban daban-daban akai. To shine a wannan aya, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, ka ji bambancin wato fahimta na malamai. Waɗansu sun ce wannan salasata qur'in ɗin nan a gurin qaulu Shafi'i wa Malik ai salasu hiyadin, haida ne guda uku. Wasu suka ce, misali kamar Abu Hanifata da Ahmad ibn Hanbal, suka ce wannan salasata qur'in ɗin nan ma'ana wato jini ne guda uku na haila da dasu yi. Su kuma wancan sun ce tsarki ne guda uku. Sa'annan bayan haka, in ta gama wannan tsarkin, ta gama idda kenan, summa tatazawwaju in sha'at ba'da intihai iddatiha, sai ta yi aure in ta ga dama bayan karewan iddanta. Ma'ana ta yi abin da ake ce masa istibra'i. Shi wannan istibra'in nan shi ake ce masa tsarkin mahaifa. Ma'ana ta tabbatar cewa wancan mijin da ta rabu da shi din babu wani wato maniyinsa a cikin mahaifarta, saboda ba a ɗaura aure akan aure, kuma ba a ɗaura aure da ciki a jikin mace. Shi yasa akwai wani babban kuskure da ake tafka shi, wanda wannan kuskuren in an tafka shi kuskure ne, warware shi ba ƙaramin aiki ba ne. Shine in Allah ya jarrabi saurayi da budurwa, saurayi yayi wa budurwa ciki kafin aure, idan iyaye suka ankare da wuri, sai ka ji su ce to ayi maza a rufe asiri, ayi maza a rufe asiri, ayi wannan auren kafin cikin ya bayyana. Sai ta shiga ɗakinsa da wannan cikin, saboda a ce wannan cikin ai bayan an yi aure ne aka yi. To wannan auren babu shi a musulunci, kuma duk ƴaƴan da aka haifa a wannan auren ƴaƴan zina ne. Haka yake a tsarin shari'ar musulunci, kuma ana yi a wannan zamanin wallahi. A yi rufa-rufa a ce a yi maza, wani cikin ma yakan kai matakin har wata 3 ma. Idan likitoci sun ba da result na scanning nasu, sai su ce to ku yi maza, ku yi maza a yi auren, saboda a toshe idanun mutane. To kaga wannan shine angulu da kan zabo. Inda an bari ta haife shi, shi wannan shi shi kaɗansa shi kenan ya fi. Amma in an ɗaura aure da ciki a jikin mace, to wannan auren duk ƴaƴan da za a haifa, wannan ƴaƴan ƴaƴan shegu ne, ƴaƴan zina ne. To shi yasa aka ba da dama in mace ko sakinta aka yi, to sai ta yi wannan idda ɗin nan, domin ta yi wannan istibra'i ɗin nan, ta yi wannan salasatu qur'in ɗin nan, wato ta yi jini sau ɗaya, sau biyu, sau uku, a tabbatar da cewa babu ciki a jikinta, domin yin wannan jinin shine alamar rashin ciki. Don idan da ciki a jikin mace, to ba ta yin wannan jinin baki ɗaya. To wannan shine. To kaga wanda suke ɗaura aure akan irin wannan abin suna ɗaura wani irin abu da warware shi ya zama babban aiki. A ce an haifi yara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a irin wannan aure, yaro shi bai san abin da aka je aka shirya ba, kaga su sun ɗau alhaki akan yaro. Ya zo shi cikin wani irin yanayi wanda ko a matakin raba gado ba a ba shi gado. In aka ce maka waladu zani ko kuma waladu zina, ɗan da an haife shi ne ba ta hanyar sunna ba, to a tsarin musulunci shi ba a ba shi gado. Akwai abin da ake ce musu asbabul irsi a gurin malaman mawaris, abin da ake ce masa haba da baza, ma'ana wanda ake ba su gado kenan, wanda Allah mana bayani a cikin suratul Nisa'i. Sa'annan akwai abin da ake ce masa mawani'il irsi, wanda ba a ba su gado. Mawani'ul irsin nan suka ce majmu'atun fi qawlika ishlaka rizqun. To wannan zayyun din shine waladuz zina, ba a ba shi gado. To saboda haka idan an samu irin wannan mas'ala, mace akwai ciki tattare da ita, to in dai ɗan ya girma, kadda a kashe wannan ɗan da yake cikin tan, a bari ta haife shi. In an bari ta haife shi, ta yi idda, ta gama, sa'annan sai a sake ɗaura mata wani sabon aure. Wannan shine ƙa'ida kuma shine tsarin addinin musulunci. To shi yasa musulunci ya ba da daman wannan. Bayan ta gama wannan idda din, summa tatazawwaju in sha'at ba'da intiha iddatiha, bayan iddanta ya kare sai ta auri wanda ta ga dama. Imma daga baya za ta koma gidan mijin nata ne, to sai ta koma idan shikan guda biyu kenan. In kuma yafi guda biyu, sai ta sake auren wani tukunna kafin ta zo ta aure shi. Wa hadha fil madkul biha. Amma duk wannan hukunce hukuncen ya ta'allaka ne game da matan da mijinta ya sadu da ita, matan da aka keta labule tsakani. Amma ghayra al madkul biha fala iddata alaiha, matan da ba a keta hijabi tsakaninta da mijinta ba, to ita babu idda. Daman za a yi iddan ne dan a tabbatar babu ciki. To daman to in dai ba a shiga daki da ita ba, misali bayan an yi aure ne, ana yin auren sai wani hadisa ta faru, ko shi mijin bayi da lafiya ko wani abu makamancin haka, sai ya kasance an kai matakin wata 4 ba su samu mu'amala na aure ba, to wannan in an raba auren, alkali ya raba, in ta koma gida ba za ta yi idda ba, saboda ita ghairal madkhulu biha ne, ba shiga daki da ita ba. Wancan hukunce hukuncen da duk muka kawo ɗin nan, wannan alal madkhulu biha ne, wanda aka shiga daki da ita ne. To shine wala in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir.
Sa'annan wala yahillu lahunna, su matan da aka rabu da su ɗin nan bai halarta a gare su ba, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, to bai kamata su ɓoye ba. Misali, in an zo rabuwa, in kin san da ciki a jikinki, to ki sanar cewa lallai akwai ciki a jikinki, kada ki ɓoye wannan ciki din saboda wani manufa naki. Shine wala yahillu lahunna, bai halatta a gare su ba, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoya abin da Allah ya halitta a cikin wato mahaifansu, wato min hablin na ciki, au haidin ko wani haida, istijalan fil iddati, domin ta gaggauta yin iddan nata. Misali, daman misali akwai wani auren da take so ta yi shi cikin gaggawa. Mata suna irin wannan misali, har yanzu shi ma na faruwa, kuma shi ma wani masifa ne. Misali, mace ta rabu da wani, an sa'an nan akwai wani wanda take so ta aure shi, to sai ta ɓoye cewa akwai cikin wannan tsohon mijin a jikinta, sai ta yi shiru, saboda in ta ce akwai cikinsa to kaga idda ya kama ta dole, ko ba haka ba? Sai ta ɓoye, sai ta yi shiru kawai, damuwanta ta yi maza ta shiga wancan gidan da wannan cikin na wancan gidan a jikinta. Kaga nan ma an sake kulla irin wancan abin dai. To shine Allah ya ce in dai akwai abu a cikin su, wala illu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kar su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu, min hablin aw haidin, na wani ciki ko na wani haida, isti'jalan fil iddati, domin su gaggauta yin idda, wa ibtalan li haqqi zawji fi raj'ati, ko kuma ɓata haƙƙin miji gurin wato daman mayar da matansa, ba ta so ta koma gidansa, to sai ta yi shiru, sai ta ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifanta. To wannan duk suna wannan. Allah ya ce in kunna yu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai waɗannan matan sun kasance sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da ranar lahira, to bai kamata su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu ba. Sa'annan wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi zalika, mazajen nan dai nasu da suka rabu da su, su suka fi cancanta su sake mayar da su, in aradu islaha, idan suna son sulhu. Ma'ana mijinki da ya rabu da ke, in dai da dama, to musulunci ya fi so ku sake komawa ku zauna ku fahimci matsalan junanku, ku sake kulla sabon aure a zauna, ya fi alkhairi akan ki je ki auro wani miji wanda daman already baki san shi ba. Shine wa bu'ulatihinna ahqqu bi raddihinna. Sa'annan mazajen su su suka fi cancanta su mayar da su, wato fi zalika, a cikin wannan abin da ya faru, in aradu islaha, idan suna son gyara. Azwajuhunna ahqqu bihinna fi raj'ati min at-tazwiji lil ajanibi idza lam tanqus iddatuhunna, wato in dai iddan su bai tawaya ba, to su mazajen nasu su suka fi cancanta su sake mayar da su akan wani sabon aure din. Wa kana al-gardu min ar-raj'ati al-islah lil idrar, manufan da Allah ya sa ya ce ta koma gidan da ta fito din, wato neman maslaha ne, ba wai domin cutarwa ba ne. Wa hada fi talaqir raj'i, amma wannan hukuncin shi ma a cikin at-talaqur raj'i ne, ma'ana shikan da akwai sauran daman amir, shikan da bai kai shika uku ba kenan, ma'ana kamar shika ɗaya ko shika biyu, to wannan shine daman da ake da shi. Amma idan shika ne wanda yake gairur raj'i, to wannan ba a magana a kansa har sai ta je ta yi wani auren tukunna. Na'am. Wala hunna mislu alladhi alaihinna ko bil ma'ruf. Sa'annan su ma matan suna da irin abin da yake kan mazajen nasu na haƙoƙa, bil ma'ruf, na hanyar kyautatawa. Misali, ko da an rabu, to miji ya kyautata wa mata, ita ma mata wato ta kyautata wa mijinta. Shine wala kunna mislu allazi alaihinna, ay wala kunna ala rijali min alhaqqi mislu ma lirrijali alaihinna, irin yanda suke da haƙƙi akan mazaje, to su ma mazajen suna da haƙƙi akan su, bil ma'ruf alladhi amara ta'ala bihi min husni al'ishrati wa tarki ad-dirar, wato game da al-ma'ruf, kyautata wanda Allah yayi umarni da shi na kyakkyawan mu'amala da kuma wato barin cutarwa. Amma walil rijali alaihinna daraja, amma kuma mata, wato su maza suna da wani daraja na mataki akan su waɗannan mata ɗin. Walil rijali alaihinna daraja, wallahu azizun hakimun. Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne, kuma sannan Allah Tabaraka wa ta'ala mai hikima ne cikin dukkanin wannan abubuwa da ya tsara ɗin, ya saka na waɗannan hukunce hukuncen, to akwai hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki. Na'am.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا أن يقيما
Illa an yakafa alla yuqima hududallah.
إلا أن يخافا ألا أن يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يكافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana at-talaqu marratan, shika a musulunci marratani guda biyu ne, ma'ana shikan da mutum yake da daman ya dawo da matarsa to marratani guda biyu ne a musulunci. Amma in an je matakin guda uku to shikenan kuma. Wasu sai suka ce an ce shika a musulunci guda uku ne, to yau kuma ga Alƙur'ani ya ce at-talaqu marratani, ina wannan ɗayan na ukun yake? Wanda mato wato misali irin wanda suke bin diddigi irin ƴan ƙural ɗin nan, a shari'ar musulunci an ce shika guda uku ne, to yau kuma ga Alƙur'ani nan ya ce at-talaqu marratani, ina wannan almarratul ula ɗin tana ina? To shi da ke Alƙur'ani wani irin maziyarsa, duk abin da ka ji Alƙur'ani ya faɗe shi na hukunci to sai ka samu wata aya ta daban tana bayyana wannan hukunci ɗin, sa'annan kuma tana bayani akai. Sai malamai suka ce ka ci gaba da karantawa a cikin wannan sumunin naka, a ciki da ka samu ɗayan shika ɗin, fa in ɗallaqaha min ba'du fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. To wannan shine cikwatan ɗayan at-talaqu marratani, kaga sun zama guda uku kenan. To shine at-talaqu marratani, shika guda biyu ne, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Wato in an samu rabuwa fa imsakun bi ma'rufin, ko a riƙe matan ta hanyar kyautata mata, ta hanyar mu'ashara bil ma'rufi ma'a husnil mu'amalati, ta hanyar kyakkyawan mu'amala, aw tasrihun bi ihsani, ko kuma a rabu cikin kyautatawa da lalama. Kaga musulunci ya baka zabi guda biyu. Imsakun bi ma'ruf, musulunci ya baka dama da ka iya sakan matanka misali, amma da ka iya bata gida ma ta zauna. Misali kun aihu tare, da ta zauna akan ƴaƴanta, da ka iya bata abinci ma ta ci, zaka iya kula da komai nata. Wannan shine ma'anan al-imsaku bil ma'ruf kenan. Musulunci ya baka wannan daman. Aw tasrihun bi ihsani, in kuma Allah ya kaddara ba da ku iya zama guri guda inuwa ɗaya ba, to tasrihun bi ihsanin, harbi cikin kyautatawa da kuma mu'amala, ko da da ƴaƴa tsakaninku ko da babu ƴaƴa a tsakaninku. Sa'annan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, in Allah ya kaddara rabuwa tsakaninku bai halatta a gare ku ku mazajen su ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku karɓa daga cikin abin da kuka ba su, shay'an wani abu daga gurin wannan matan. Misali ka bata sadaki, misali ka ce a dawo ma da sadakinka, misali ka mata wani ko furnitures ko wani abu makamancin haka, ka ce duk abubuwan da ka mata tunda auren ya rabu to da ka dawo da kayanka. Musulunci ya ce bai halatta kai hakan ba. To a nan ma akwai wani abin da ake so mutane su fahimce shi game da maganar sadaki a cikin aure, saboda sadaki na daga cikin shurut, na daga cikin arkanu na aure. Amma yanzu gaba ɗaya mutane ma sun ɗauke shi wani abu ne wanda ma suna bashi muhimmanci koma baya akan waɗansu abubuwa. A tsarin musulunci, a tsarin shari'ar musulunci shine akan ɗauki kuɗin sadaki ne a damƙa wa matan da za a aura. Wannan sadakin ta kashe kayanta da kanta, ta sai duk abin da take so. Wannan haka musulunci ya tsara. Wannan shine. Kuma musulunci bai tsara hakan ba har sai bayan an samu mu'amala na aure tsakaninta da mijin nata kafin wannan sadakin ya halatta mata. Amma yanzu ana kawo sadaki da aji a so katifa da shi. Wannan ko ba haka yake a musulunci ba. Malamai sun san wannan, malaman fiqh, malaman shari'a sun san wannan. A ka'idan musulunci a ɗauki sadaki in an kawo wa iyaye su ajiye. Wannan shine ka'ida a musulunci. In an yi aure a ɗauka a bawa mata a hannunta, ko kuma a'a a bari sai ma sun samu saduwa tsakaninsu da miji. Wannan shine ta ci wannan dukiyan. Amma misali a musulunci ko da za a ɗaura aure, in dai ita bata ci wannan misali, wato mijinta misali ko ba su samu saduwa da wannan matan ba, to bai halatta ta ci wannan sadakin ba. Wannan haka yake a gurin malamai, kuma haka yake a shari'ance.
To amma kuma kaga yanzu duk ba haka ba ne. Wa'insu abubuwa na al'ada ma ya zo gaba ɗaya ya kau da kan mutane game da ainihin abin da yake shine asasi din. An bi ba da muhimmanci akan harkan kayan lefe, shi sadakin ba a wani ba da muhimmanci akan sa, daman shi ana kawo shi katifa ake sayowa da fulo da wannan da zanin gado da yan wasu abubuwa, shikenan an gama. To sai kaga gaba ɗaya an shashantar da wasu abubuwa kuma an ba wasu abubuwa muhimmanci. To shi yasa galiban gaskiya malamai suna cewa abubuwa da yawa ya kawo rashin albarka cikin auren wannan zamanin. Daga cikin abin da ya kawo rashin albarka cikin auren wannan zamanin shine fifita al'adu akan abin da yake sunnan manzon Allah. Abu ne gashi nan sunnan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ayi kuma hakan yayi, amma sai kaga wani al'ada kuma ya kawar da wannan abin baki ɗaya. Akwai hadisin annabi da yake cewa khairun nikahi aisaruhu ma'unatan, mafi alkhairin aure shine auren da ɗawainiyan cikin sa ya zo da sauƙi. To saboda haka wallahi wannan tsawwala kamar sa inji manzon Allah, mafi alkhairin aure aksaruhu aisaruhu ma'una, wanda ya fi shi saukin ɗawainiya da responsibility. Misali, kaga ƴan mutane kana so, ita ma ƴa tana son ka. To a musulunci ka nemo abin da Allah ya hore maka na arziki ka bayar, kai ma kar ka sa burin sai iyayenta sun kawo maka ita da plasma da wani fridge da wani abubuwa. Amma yanzu kaga duk zuciyarmu ba ta sa haka. Yanzu kowa shi miji yana so a cika masa ɗaki da kaya, su ma iyaye suna so a kawo musu kaya a ga akwati kashi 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 kashi. Da waɗannan abubuwa babu laifi a musulunci, min babil ihsani ne, amma kuma kar da su kawar da ainihin abin da yake shine sunnan manzon Allah. To shine bala wala yahillu lakum bi halatta a gare ku an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, abin da kuka ba wa mata na alkhairi ko na sadaki, bayan an rabu ku ce ku ba mu kayan mu, bi halatta ba. Illa an yakafa Allah yuqima hududallah, sai dai in ana tsoron ba da su iya tsayar da haddodi da iyakokan Allah ba, da su ƙetare iyaka idan an ba su da wannan abin. To fa in kiftum Allah yuqima hududallah, in kuna tsoron waɗannan ba da su iya kiyaye haddin Allah ba, su guda biyun kenan, to fala junaha alaihi ma, babu laifi akan su fi mabtadad bihi, cikin abin da za a nemi fansa, ma'ana ya ce ta dawo masa da kayansa, ko kuma wato misali in wani abu ne ma ya ce wato ya karɓi kayansa. Shi musulunci ya halatta wannan. Shine fa in kiftum su al-ishrati, in kun ji tsoron wato mummunan wato zamantakewa bainahuma, wato tsakanin shi miji da mata din. Wa aradati zawjatu an taktali bin nuzuli an mahariha, ita kuma macen tana so ta rabu da shi sai ta yi annuzul an mahariha, ta ce shikenan sadakin mata ya bi masa, ta da masa da kayansa. Aw bi daf'i shay'in min al-mali li zawjiha, ko kuma ta ɗauki wani kuɗi ta bayar wa mijinta, hatta yutallika, ta ce tana so mijin ya sake ta. Fala isma ala zawji fi akzihi, ba laifi miji ya karɓi wannan kuɗin. Wannan shine ake ce masa hul'i a cikin musulunci a shari'a. In an ce hul'i shine mata ana zaune da ita ba gaira ba dalili, ta ce ita kawai tana so mijinta ya sake ta. To a ka'ida addinin musulunci ya tsara miji ya ce shi yana so a bashi abin da ake ce masa kuɗin wankin muni, ko shine hul'i, ya ce shi yana son matansa, amma tunda ta dage sai ya sake ta, to saboda haka shi a bashi ₦500,000, ko ya kinta ta ya ce a bashi miliyan 1 sai ya sake ta, amma in ba haka ba zai sake ta ba. Musulunci ta halatta masa haka. Idan an kawo an zo an bayar, in ya karɓi wannan kuɗin ya ci, ya ci halattaccen kuɗi, musulunci ta halatta masa haka. Shine fala isma ala zawji fi akzihi, babu laifi miji ya karɓa, wala ala zawjati fi bazlihi, ita ma babu laifi mata ta ɗauki wannan kuɗin ta bayar in tana so ya sake ta. Musulunci ta baki dama ki nemi kuɗi ki bashi, shi ma musulunci ta bashi dama ya karɓi wannan kuɗin. Wannan shine ake ce masa hul'i kenan. To shine fala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi, babu laifi cikin ya nemi fansa ta biya shi. Shine wato wannan yake magana akan hul'i. To tilka hududullahi, dukkan waɗannan abubuwan da muke gani dokokin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ay hazihi al-ahkamul azimati min at-talaqi war-raj'ati wal-khulqi wal-ila'i wal-li'ani wa ghayriha hiya shara'i'ullahi wa ahkamihi. Duk waɗannan al-hudud, haddodin Allah, wato daga aure zuwa shika zuwa kome zuwa hul'i zuwa ila'i zuwa li'ani, to hududullah, iyakokan Allah ne da iyakanta. Saboda haka fala ta'taduha, kada ku ƙetare iyakokan Allah ɗin nan. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda yake ƙetare iyakan Allah, to fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan azzalimai ne. Fa in talaqaha.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na'am. Fa in talaqaha فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana. To fa in tallaqaha, in kuma ya ƙara sakin ɗin, to kaga cikwatan na ukun kenan. Shine cikwatan wancan na at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin, ko can al-marratani, to ga nan fa in tallaqaha, wannan shine cikwatan wancan, ya zama uku kenan. To ma'ana in sakin duk wancan hukunce hukuncen da muka kawo din yana magana ne akan at-talaqul awwal ko at-talaqus sani, shika na farko ko na biyu, shine duk wancan hukuncin suke gudana a tsakani na maganan ta dawo ta yi abubuwa. Amma fa in tsallaqaha, in ya ƙara sakin ta shikan ne ya je uku, to nan fala tahillu lahu, bata halatta a gare shi ba min ba'du, bayan nan, ma'ana bayan shika na uku, hatta tankiha zaujan ghairahu, har sai ta je ta auri wani miji kuma bayansa. Ma'ana bayan ta gama iddanta, to ba za ta dawo gidansa ba har sai ta auri wani miji, kuma wannan mijin har sai sun samu mu'amala na aure tsakaninsu, in Allah ya kaddara aihuwa ko Allah bai kaddara aihuwa ba, kafin ta sake halatta a gare shi. Shine hatta tanki hazaujan gairahu kenan. To shine abin da waɗansu mata suke yi yanzu, abin da ake ce masa auren kisan wuta. Wannan auren kisan wuta ɗin nan ya zama gama gari ruwan dare. Shine mata da miji suna son juna, saboda rashin haƙuri da rashin kau da kai akan ƴan wasu abubuwa, ya sake ta ɗaya har zuwa biyu har zuwa uku. Bayan ya mata shika ukun nan kuma babu daman da za ta dawo gidansa, ita kuma sai ta yi hikima, sai ta zaga ta je ta ɗan samu ɗan wani, wato wani tsoho, ta masa hikima, a je a shirya wani ƙwarya ƙauren aure. Ana yin wannan auren, daga sun samu mu'amala da wannan tsohon, ba za ma su bari ciki ma ya samu shiga tsakani ba. To shikenan kawai sai su warware wannan auren, sai su dawo su zo su auri wannan miji wanda aka samu shiga tsakanin su guda ukun kenan. To shine fala tahillu lahu, ba ta halatta a gare shi ba hatta tanki hazaujan gairahu, in ta gama idda sai ta auri wani miji, in sun rabu da mijin, ko ya sake ta, ko ta mutu, ko ya mutu, ko na makamancin haka, sa'an nan tukunna ta dawo ta sake auren sa. Fa in tallakaha, in ya sake ta shi wancan mijin, to fala junaha alaihi ma an yataraja'a, babu laifi a gare su in suna so su dawo su zo su ci gaba da zamantakewan auren su, in zanna an yuqima hududallah, in suna so su zo su ci gaba da tsayar da iyakokan Allah Tabaraka wa ta'ala, su ci gaba da tsayar da shari'an Allah. Wa tilka hududullahi, waɗannan dukkan dokoki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma iyakokansa ne, yubayyinu hali qaumin ya'lamuna, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yuwaddihuha wa yubayyinuha li zawi ilmi wal fahmi, yake bayyana ta ma abota ilimi, yake bayyana ta ma abota hankali, domin su fahimta cikin zamantakewan su na rayuwa na yau da gobe. To wannan su ne galiban hukunce hukuncen da Allah Tabaraka wa ta'ala ta mana bayani kansu a zamantakewar rayuwar Madina. Za mu ji wasu ayoyin ma a gaba, har zancen bashi, jingina, aro da wasu abubuwa, duk da su mana bayanin wannan da kuma hukunce-hukuncen su a musulunci. Ina ganin za mu tsaya a nan a wannan aya ɗin, aya na 230 kenan. Gobe za mu tashi aya na 231, wa iza tallaqtumun nisaa fa balagna ajlahunna. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da kuma muka kuskure Allah gafarta mana. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ba mu ikon faɗan daidai, Allah ba mu ikon aiki da daidai, Allah kuma ba mu fahimtar daidai, albarkan manzon Allah. Allah ka nuna mana annabi Muhammadu, Allah ka lamunce mana ziyaransa, Allah ka lamunce mana soyayyansa, Allah ka sa annabi ya yadda da mu, Allah ka sa annabi ya karɓe mu. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الذي كان إذا مشى في البر الأبقر تعلقت الوش بأزياله صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Na gajiya. Allah ya karɓi ibada. Allah ya karɓi ibada. Na'am. Na'am.
Mutum ne ɗan kasuwa. Cikin kasuwa.